Bismillahirrahmanirrahim. Ba jini na bace. Babi na 12. Har suka je suka buɗe akawunt, kuɗaɗen da Maryam ta zuba a akawunt ɗin sai da abin ya bata tsoro. Yayin da Maryam ta dinga yi mata dariya. Daga nan ta ce Maryam ta raka ta kasuwa za ta yi siyayya. Sai da suka fara zuwa ta sayi kayan kwalliya da turarukanta, da yake Maryam mayyar turare ce. Zai wuya ka kusance ta ka ji ba ta ƙamshi, domin ita ɗin 'yar gayu ce ta gaban kwatance. Hakan ya sa take da masifar farin jini. Sai dai halinta bai barin ta shiga sabgar mutane, domin ba ta da kirki ko kaɗan. Daga nan kuma suka nufi wajen masu sai da kayan abinci. AA ta ga Maryam ta ɗauki babban buhu na shinkafa da ƙarami, sannan ta ɗauki taliya katan biyu, haka makaroni da kuskus, da semovita irin buhun nan mai guda 12, shi ma guda biyu, manja, man gyaɗa, Maggi kanshi sai da ta ɗauki katan guda, banda sauran spices da ta ɗiba. Ita dai AA kasa daurewa ta yi ta ce, "Namesake, na san dai abincin gidanku tirela ake kawo shi, me za ki yi da wannan abin da kike ta loda?" "Ba damuwarki ba ne," cewar Maryam da take wa mai shinkafar magana ko za su samu motar da zai kwashe musu dukkan kayan. Ɗan adaidaita ya yi musu kaɗan. Akwai 'yar ƙurƙura wanda shi dama aikinsu kenan ɗibar kaya. Su kai maka duk inda kake so, ya faɗa yana ƙwalawa wani kira. Tun tambayar da ta yi mata ta ce ba damuwarta ba ne, ba ta ƙara tofa nata ba. Abin da ya kuma ɗaure mata kai shi ne ganin motar bai faka ko ina ba sai ƙofar gidansu. Da mugun mamaki ta riƙa kallon Maryam, wacce ta ɗauke kanta ba tare da ta bari sun haɗa ido ba. Suna tsaye har aka gama shiga da kayan abincin. Sannan ta sallami mai motar suka bi mai ɗaukar kayan na ƙarshe. Shi ma ta sallame shi, yayin da suna shiga suka tadda Umma da Abban Maryam da shi ma shigowarsa kenan gidan aka fara shiga da kayan, da ya fara tunanin ko ɓatan kai masu kai kayan suka yi. Amma yana ganin Maryam da Maryam sun shigo ya dinga bin su da kallo, fuskar shi da alamar tambaya. "Ku zauna mana Abba," Maryam ta faɗa tana zarar buta ta yi bayan gida. Sam Maryam ba ta da ƙyamar mutane, musamman in kana da tsafta, da yake ita mutum ce mai tsananin tsafta da ƙyamar ƙazanta. Tana fitowa ta yi alwala ta yi ɗakin Umman su AA. Ganin haka ya sa ita ma Maryam ta yi alwalar ta bi ta a ɗakin. Tana fitowa ta nemi waje ta zauna tana gaida Umma da Abba. Kafin ta kalli Umman ta ce, "Ni fa yunwa nake ji Umma, yau Buris ko kari bai bari na yi a gida ba, wai ya makara a ofis." Kallon mijin nata ta yi yayin da ya mata alamar da ta bata abin da suke da shi. Shi kuma ya saka takalmansa ya yi waje. Umma kuma ta nufi kicin ta kawo wa Maryam wake da shinkafar da suka dafa, da salak da tumatir da kukumba. Ta aje mata ta koma domin kawo mata ruwa. Sai ga Abba ya shigo da ruwan roba da lemu har da dafaffen ƙwai. Tunda ya san me aka dafa a gidan. Sam bata wani nuna baƙunta ba, ta ja abincin ta ci ta ƙoshi har tana santi. Ita kam Maryam zuba mata ido ta yi tana kallon ta ba tare da ta iya cewa uffam ba. Sai da ta gama ta wanko hannunta ta dawo ta sha lemu da ruwa sannan ta ce, "Abba, wannan kayan abincin naka ne, kai na siyowa. Don Allah Abba, kada ka ƙara zuwa ka yi dako, insha Allah idan Baffana ya dawo zan sa ya baka jari ka fara business, kai ma insha Allah Allah zai dafa maka." Rasa bakin magana Abba da Umma suka yi suka riƙa kallon Maryam da tsabar mamaki. Dama Maryam ta ji sanda yake cewa sai da ya yi dako ran nan sannan ya samo musu abin da za su ci. Sosai Abba ya gode mata sannan ya mata faɗan abin ya yi mugun yawa. Ta ce, "Abba, wannan ba komai ba ne akan idan da a ce Baffana na faɗawa. Shi ya ɗora mu akan wannan tsarin ni da 'yan uwana." Addu'ar da Abban Maryam ya riƙa yi wa Maryam da zuri'arta har sai da ya sa ta hawayen farin ciki ita ma. Sai bayan la'asar ta baro gidan ta kamo hanyar nasu gidan. Da yake suna da tazara sosai sai yamma ta dawo. Maimakon kuma ta shiga gida sai kawai ta shige gidan su MM, wani classmate ɗinta wanda har yau suna mutunci da shi, kasancewarsu unguwa ɗaya. Ba ta zauna ba, da ta tadda JM baya nan. Tana zuwa bakin gate ta ji mai gadi yana cewa, "Ga ta nan yallaɓai MD." MD da ya gama ruɗewa direba da bala'i saboda kawai ya ce tun 2 saura su Maryam suka bar makaranta, kuma alhalin ba a ma tura shi ba sai wajen 5 saura. Shi ne fa MD ya hana shi sakat da masifa. Sai da ya koma makarantar har sau biyu. Sannan kuma Ammi ta tabbatar masa da cewa tun fitar da suka yi tare ba ta dawo ba. Amma kar ya damu, wannan ba komai ba ne a wajensu, don takan fi haka ma a waje. Sosai ransa ya ɓaci da jin abin da Ammin ta faɗa masa. Ya fito kenan cikin wannan halin mai gadi da ba shi ne direba ba ya haɗa ya ba su sakat ya ce, "Ga Maryam ɗin nan." Duk zubawa gate ɗin ido suka yi yayin da Maryam ta shigo hankalinta kwance.
Babu wani damuwa tattare da ita. Tana tafe cikin natsuwarta da kodayaushe ka ganta za ka ganta tattare da ita. Ran MD ne ya yi mugun ɓaci, cikin baƙin ciki ya ƙarasa inda take. Wato shi yana nan hankali tashe, ita kuma tana can yawon gantalinta hankalinta kwance. Wata irin fincika ya mata da mugun ƙarfi har sai da ta saki ƙarar razana. Jakarta da wayarta suka yi nasu waje yayin da ta yi taga-taga za ta faɗi. Ya yi saurin tare ta ta faɗa jikinsa. Wata irin ajiyar zuciya ya sauke jin ta cikin jikin shi. Take ya ji wani irin abu ya tsirga masa tun daga tsakiyar kansa har zuwa babbar yatsarsa ta ƙafa. Ita kam Maryam, wani irin takaicin jin ta a jikinsa ne ya kama ta. Ba ta san sanda hawaye ya silalo mata ba saboda baƙin ciki. Ƙwace jikinta ta yi daga nasa ta ce murya ƙasa-ƙasa, "Ban yafe ba, ɗan iska kawai. Ai dama Halima ta ce duk wanda yake irin aikinka to manemin mata ne, an je neman na bariki ba a samu ba. Shi ne aka zo latsa ƙanwa don abin kunya," ta faɗa tare da fashewa da kuka. Tunda ta juya ta bar shi nan tsaye yake cikin suyar ran kalamanta. Tunda yake babu wanda ya taɓa faɗa masa maganar da ya ƙuntata masa irin yau. Amma sosai abin ya riƙa sukar ƙirjinsa. Taimakon da Allah ya masa cikin raɗa ta yi masa duk wannan wulaƙancin da cin fuskar. Sai dai hakan bai saka ya janye alƙawarin da ya yi wa Baffa da Amma ba. Ya yi musu alƙawarin zai ja Maryam a jikinsa, yanda za su yi sabon da duk abin da zai sa ba za ta taɓa Musa masa ba. Ta haka ne Amma take ganin za su samu hanyar gyarawa Maryam zama. Bayan an idar da sallar isha'i suna ɗakinta ita da Nassar. Tana taya shi assignment ɗin da ya zo da shi sai ga sallamar shi a bakin ƙofar. Ba ƙaramin faɗuwar gaba ta tsinci kanta a ciki ba. Ɗazu bayan ta gama yi masa fitsarar ta dawo ɗakin ta ce sam sai ta ga bata kyauta masa ba. Ko me ya mata ya kamata ya ci darajar shi na ɗan uwanta jininta. Bata samu damar amsa masa ba sai Nassar ne ya amsa masa. Ya ƙaraso gefen da take ya zauna dab da ita. Tana ji Nassar yana gaida shi ta kasa haɗa ido da shi, bare wani gaisuwa ya haɗa su. "Ni ne ɗan iska mai bin mata ko?" Ya tambaye ta cikin wani irin murya mai kashe jiki, wanda hakan ya sa ta jin wani irin babu daɗi. "Ka yi haƙuri Bros don Allah," maganar ya ƙwace mata ba tare da ta shirya wa hakan ba. Sosai ya kafe ta da idanuwansa wanda suka yi wani irin ƙyalli saboda ƙwallar da ya cika su. Tun da yake babu wanda ya taɓa gasa masa baƙar magana irin nata. Jin shirun ya yi yawa ya sa ta ɗago idanuwanta da ke duƙe kan littafin Nassar da ya jima da ficewa daga ɗakin. Ba ƙaramin faɗuwa gabanta ya ba ganin ƙwallar da ya cika idanuwansa. Sai dai bai ba su damar zubowa ba, saboda ya san ta ga lagonsa. Amma maganar gaskiya ya ji zafin maganarta ainun, wanda dama don ya ji zafin ta yi masa. Rasa yadda za ta yi masa wani maganar ta yi sai kawai ta fashe masa da kuka, wanda zan iya kiransa da kukan shagwaɓa. Take ya ƙarasa zaman dirshan a gabanta, tare da kamo hannunta ya ce, "Haba ƙanwata. Me kuma na yi miki? Ban fa yi miki komai ba." Ya ƙarasa maganar cikin rawar murya domin har ga Allah ji ya kukan yana mugun taɓa masa zuciya. "Ka yi haƙuri," ta ƙara faɗa masa cikin muryar kuka. "Na yi," ya faɗa mata da sauri. Cikin rawar murya sannan ya ɗan dube ta ya ce, "Ƙanwata, na miki wani tambaya mana, amma ina son don Allah ki faɗa min gaskiya tsakaninki da Allah." "To," kawai ta ce masa tana faman goge hawayen da suka zubo mata har lokacin. "To ki daina kukan haka mana don Allah kin ji," ya faɗa yana share mata hawayen da ta rasa dalilin ƙin tsayawarsu. "Wai me yasa kika tsane ni ne?" Ya mata tambayar da ya fi komai ci masa rai. Tun ranar da ta furta masa ta tsane sa har yau bai daina jin amsa kowar abin cikin kunnensa ba. Sosai abin ya taɓa shi. "Ai ni ma ba ka so na, ni da Mama. Ka tsane mu ka fi son Nassar da Ammi. Kana wa Mama rashin kunya a gabana, ba ka dukan Nassar a gaban Ammi. Amma ni kamar jaka haka kake jibgata, ko don ka ga Nassar ɗan ɗakin ku shi ya sa ni kake nuna min 'yan ubanci," ta faɗa cikin zubowar sabon hawaye. Maganar ta na ƙarshe ya mugun ba shi tausayi. Har bai san sanda ya sa hannu ya ja ta jikinsa ba, kamar jira take kuwa ta faɗa tare da sakin kuka irin mai cin ran nan. Daga jin yadda take kukan ya san akwai abin da yake damunta, wanda ta bar shi a ranta ta kasa faɗa wa kowa. Sai da ya bari ta ɗan yi kukan da ɗan yawa kafin ya soma ɗan bubbuga bayanta, har sai da ya samu ta yi shiru da ƙyar. "Me ya sa ki kuka?" Ya tambaye ta cikin sanyin murya. "Ku kullum Amminku tana tare da ku tana kulawa da ku. Duk abin da kuke so tana yi muku, ba ta yawan fita unguwa, bare ta bar ku cikin kaɗaici, amma ni kullum mamana tana gidan ƙawarta Hajiya Zakiya. Da na yi magana sai ta ba ni kuɗi ko ta ce bari ta haɗa min wani ɗan party birthday ɗina. Ko manta date ɗin ba ta yi. Don Allah Bros, kuɗi ne yake maganin kowane matsala?"
Ta ƙare maganar da tambayar abin da yake matuƙar damun ranta. A'a, ya ba ta amsa cikin tausaya mata, domin shi ma ya fahimci wannan abin ya fara damunta. Hakan kuma ba ƙaramin daɗi ya yi masa a rai ba, ko babu komai tun kafin ya fara tunanin hanyar da zai bi don shan kanta ta yadda za ta ja jikinsa su ƙulle, har a kai ga maganar da ake son ƙullawa wacce babu wanda ya sani daga shi sai Baffa sai kuma Amma da Baffan yake jin tana da haƙƙi akan ta san komai. Amma Maryam, ba mu ne muka tsane ki ba, ke ce kika tsane mu. Ba kya mutunta mu da Ammanmu ko kaɗan, har zagin ta fa kike yi, ta ya kike tunanin za mu mutunta ki bayan ba kya mutunta mana mahaifiyarmu? Ƙare maganar da yi mata tambayar wanda nan take ta gano kuskurenta. Amma kuma sai ta ce, ai mama ta ce kada na sake na yi sabo da 'yan uba, don muddin na ce zan dinga mu'amalantar ku to babu abin da zai sa ba ku kashe ni ba, tunda kuna ganin a gabanku Baffa yake nuna ya fi ƙaunata a kan ku. Kuma ta ce Ammu muguwa ce, tun ina jaririya ta so kashe mata ni. Kuma ta ce Ammu ce take asiri take haɗa ta faɗa da Baffa, shi ya sa kullum yake mata faɗa baya ba ta kuɗi, sai dai in ya ajiye ta tura ni ɗakinsa na ɗebo mata mai yawa, amma baya isar ta sai ta haɗa da nawa. Tsabar tashin hankalin jin wannan mugun zantukan bai san sanda ya zube a ƙasan wajen ba. Ya ce, "Maman," ya faɗa gami da zaro ido har sai da yanayinsa ya mugun tsorata ta. Jikinta take ya hau rawa ta ce, "Wallahi haka ta ce min, shi ya sa ka gani ma ba na son Amminku." Kasa magana ya yi da hannunta da ya kama ya riƙe gam cikin nashi, idanuwansa kuwa kaɗawa suka yi suka yi wani irin ja. Me wannan matar take nufi? Ta kasa kula da amanar da ta ɗauka, kuma tana son raba hanta da jini, wannan ba adalci ba ne, zalunci ne babba. Ke ba ki kula da yarinya ba, sai ma ɗora ta da kika yi a kan wata turba mara ɓullewa, za ki abota da ni? Ta tsinci muryarsa cikin wani irin yanayi. Ba ta san lokacin da ta ɗago kai ta dube shi ba. Sai dai ba ta iya ta ce masa komai ba, ganin yadda ya kafe ta da rinannun idanuwansa. "Um," ya ƙara tambayar ta again. Babu amsa sai faman murza idanuwanta take da ɗayan hannun da bai riƙe ba. Ke ma Ammi mamanki ce. Ta tsinci muryar shi yana raɗa mata a kunne. Daga yau za mu riƙa shiga ɗakinta muna hira tare da ke. Kuma ke ma duk abin da kike so ki tambaye ta za ta ba ki. Kuma ta ma fi son ki da mu, idan kina musu ki gwada. Ya faɗa yana ci gaba da murza hannunta da ke cikin nasa. Mama ba za ta bar ni ba, ta tsane ku. Ta faɗi abin da ta san kullum maman tana tusa shi a gabanta, wanda ta san hakan ne har cikin ranta. Ai ba za ta sani ba saboda kin ga kullum ba ta zaman gida. Kin ga kafin ta dawo mun yi hirar mu. Ba wai ki riƙa shigowa ɗaki ke kaɗai ba, kin ga tunani sai ya miki yawa. Ya faɗa yana kallon ta. Tabbas abin da ta faɗa gaskiya ne. Tunani yana damunta sosai, wani lokacin har 11 mama tana kaiwa a gidan Hajiya Zakiya. To masu saurare,